أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. وصيته لابنه الحسين، وصية da ga ɗansa Husaini عليه السلام. يا بني أوصيك بتقوى الله في الغنى والفقر. Ya kai ƙaramin ɗana, ina yi maka wasiya da tsoron Allah cikin halin wadatuwa ko halin rashi. Wa kalimatul haqqi fi rida wal ghadabi, kuma in za ka yi furuci ka faɗi gaskiya cikin yarda ne ko a cikin fusata ne. A duk halin da kake ka ce dan ina fushi da wani ba zan faɗi gaskiya a kansa ba, a'a. Ko ko dan na yarda da wani zan iya kore wani abu gabaninsa. Wal qasdu fil gina wal faqri, da kuma yin wato taka tsantsan a cikin wadata da kuma halin talauci. Wabil adli ala sadiqi wal aduwi, kai adalci akan aboki da kuma akan maƙiyi. Kar ka ce a wannan maƙiyina ne ko wannan masoyina ne, kowanne ne kai masa adalci. Kar ka dubi wannan wato abotar da take tsakaninka da shi ko ka dubi gabar da take tsakaninka da shi. Wabil amali, da kuma yin aiki fin nishaɗi a cikin wato lokacin walwala, wal kasali, da kuma lokacin da kake cikin ba walwala ba, kana cikin nauyin jiki. War rida anillahi fi shiddati war rakhai, ka yadda da Allah a halin kunci ko a halin yalwa. Kar yanzu ka san wani lokaci yalwa sai ta sa ka dinga ganin ma Allah yana can nesa da yanzu kai harkar ka, ko ku kunci ya sa ka shiga wani hali ka manta da Allah ɗin.
Karamakallah nan.
Na'am.
Wabil amali fin nishaɗi wal kasali. Kamar ya wani irin aiki na ibada?
Kowanne.
Eh.
Duk abin da ka tashi yi, to ka yi shi yadda ya kamata ka yi shi.
Eh.
Kar ya zama nishaɗi ya sa ka wuce iyaka cikin aiki, ko kuma ainihin kasala ta sa ka taƙaita a cikin wannan aiki.
Kasala. Mm.
Saboda haka ka zo da aiki yadda aiki ya kamata a gan shi kawai. Da an zo a ga wannan yayi.
Mm.
Tare da su wanda ko baka nan wanda kai aikin ba su san halin sanda kake wannan aiki wani hali kake ciki.
Mm.
Duk da yake abu ne mai wuya shi waɗannan sifofin sukan bayyana a aikin mutum. Yana daga cikin abin da ya sa wani da ya musulunta ya ce ya karanta Alƙur'ani kuma ya ga an ce Ƙur'anin nan ya sauka shekara 23, amma bai ga wani alamu a ciki ba. In an ce da wasu ke cewa shi annabi ne ya rubuta Ƙur'ani da kansa, wato ba wahayi ba ne.
Eh.
To ya yi na saboda shi ya san harka ta rubuta littafi.
Eh.
In dai mutum yana rubutu sai ya shiga wani yanayi, to sai an ga yanayin a cikin alƙalaminsa.
A cikin rubutun tabbas.
Wato kamar yadda yanzu muke so wannan nishaɗin sai ya bayyana ko kuma kasala.
Eh. Eh.
In nishaɗin ta ya bayyana sai ga wani lokaci a cikin rubutun yake misali ya rubuta wani abu har ya wuce ƙa'ida, bai kamata ya zo da wannan magana ba.
Ƙa'ida, eh.
Ko kuma ya taƙaita ana ya kamata ya kawo kaza da kaza amma bai kawo saboda yanayin da yake ciki.
Saboda kawai ya gaji. Eh, yana jin
Sai ce to ya ga Ƙur'ani tun daga farko har ƙarshe bai ga irin wannan alamu ba na cewa a tsawon shekara 23 me ya samu annabi na ƙunci da wahala, na rashi da samu, bai ga sun fito a ciki.
bai ga irin wannan yanayin. Mm. Eh. Tabbas, tabbas fa.
To shi wannan ne kawai ya burge shi. Ya saki lalle littafin nan ba na annabi ba ne, na Allah ne.
Kai.
Ka ga mai zurfin tunani da bahasi.
Eh, shi sai tun da mai ilimi ne shi ya sa dole shi sai ya nemi.
Mai ilimi ne dama aiki sai ya bi ta hanyar abun nan sai ya ga lalle an yi daidai wannan littafi ba na annabi ba ne.
Eh, tabbas.
In shi ya rubuta sai an gani.
Sai an ga wannan.
Sai har ya kawo misali ya ce kamar sanda ɗansa Ibrahim Mu'azzam ya rasu, sai an ga alamu a cikin wannan ayoyi na da suka zo a daidai wannan lokaci inda shi ne yake rubuta to amma babu.
Yauwa. Sosai. Tabbas. Mm.
Kuma duk halin da aka shiga na yaƙe-yaƙe da aka suka yi nasara ko aka yi rashin nasara, bai ga wani alama na cewa akwai gazawa a cikin rubutun ba.
Eh, duk ba a gani ba. To.
Sai ga kowanne bayaninsa yana fitowa daidai. To shi ne, to saboda haka kai ma in za ka yi aiki, kar ka bari nishaɗinka ya sa aikin ya wuce ƙa'idar da ya kamata ka yi.
Mm. Mm.
Kada kasalarka ta sa wannan aiki ya gaza daga abin da ya kamata a gan shi. To shi ne ya ce wabil amali fin nishaɗi wal kasal.
Mm.
Kowanne in ka tashi in a halin nishaɗin ne, kar ya sa ka wuce ƙa'ida, ka yi shi daidai yadda ya kamata. In kuma kana cikin wani hali na kasala ko me, to shi ma ka yi ƙoƙari kada wannan abun ya nuna alamu a cikin aikin naka.
Mhm.
Ai bunayya ma sharrun ba'dahu jannatu bi sharri.
Mm.
Babu wani sharri wanda bayan shi aljanna ne, to wannan ba sharri ba ne. Duk sharrin da za wahala, duk musibar da za ka shiga wanda ƙarshenta aljanna ce, to wannan musibar ba komai ba ce.
Mm. Eh. Mhm.
Eh, ba komai ba ce. Wato yaushe ne ko jiya ne sai nake karanta wani wai ya je ya shiga irin kwama ɗin nan.
Mm.
To da ya shiga sai ya ce sai aka shigar da shi wani sirɗaɗe na hanya.
Mm. Eh.
Ka san sirɗaɗe ko? Ba kai ba ka san ba wanda ya san sirɗaɗe?
Ɗan siririn lungu?
Wato wanda Turawa suke cewa tunnel ko?
Eh, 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 tunnel.
Wanda abu ne haka kewaye to za a shiga. To da Hausa ana cewa sirɗaɗe.
Eh. Sirɗaɗe. Mhm.
To ya shiga wani sirɗaɗe, ya ce bai taɓa ganin duhu irin wannan ba a iya zamansa na duniya. Yana tafiya, ce wasu mutane biyu su ne masa magana a bayansa, amma bai isa ya juya kansa ba, baya iyawa. Amma duk abin da suke faɗa komai yana jin abin magana a cikin ƙwaƙwalwarsa ne, ba a kunnensa ba.
Kai?
To da suka je can gaba sai aka zo da ɗan wani wata 'yar kafa haka, ice ƙanƙanuwa.
Mm.
Bayan ya tafiya mai yawa a cikin wannan duhu sai ya ga haske. Suka ce maza maza ya je ya shiga wannan haske. Ya ce ai waccan kafar 'yar ƙanƙanuwa ce. Suka ce eh. Sai da ya zo gurin ya ganta 'yar ƙanƙanuwa. Suka ce ya shiga, ya ce ai ba zai iya ba. Suka ce za ka iya. To dai yunƙura sai ya ce sai na shiga. Ina shiga sai na ga na fito a wata sahara. Na ga mutane iya gani. Ya ce ba dubunne ba, ba miliyoyi ba. Ya ce kowa ihun da yake daban da na ɗan uwansa.
To.
A kan wannan rairayi suna tafiya, kuma duk wanda ya taka ƙafarsa sai ƙafar gaba ɗaya sai ta narke. In ya ɗaga ɗayar ya ɗora sai wata ta narke, sai kuma wannan ta dawo.
A'a.
Kowa wani yana ihu, wani ga su nan dai. Ya ce azaba ce ake yi musu ta ƙarƙashin ƙasan nan.
Ƙasa.
Ya ce baya fatan shi ko maƙiyinsa baya fata Allah nuna masa wannan. In ji shi fa yake faɗa shi mutum.
Eh.
Ba shi ba, maƙiyinsa bai so Allah ya nuna masa wannan halin.
Baya fatan ya
To ya ce yana cikin haka sai ga wani tsuntsu ya zo ya buɗe fuffuke a gaban, sai shi wanda yake bayansa na ɓangaren dama sai ya ce taka kafaɗar, taka fuffuken nan.
tsuntsun nan.
Ya ce sai ya taka, sai tsuntsun nan ya sama da shi. Ya ce sai ya kai shi wata gona. Ya ce shi dai in dai da dan shi ne da ba zai dawo nan ba yanzu.
Lambun.
Saboda ni'imar da take wannan guri. Aka ce ka san meye dalilin wannan tsuntsun da kaka nan? Ya ce a'a. Ranar kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza da sakan kaza ka ba wa wani mabuƙaci sadaka ta kaza. An ya kai ce sai ya sani. To wannan sakamakon wannan sadakar sai.
Shi ne ya tsallake wancan duk abun.
Shi ne sa ya tsallake, ya ce kai ma da sai ka shiga wannan sahara. To ka duba ka gani. To kenan duk wani sharri da za ka gamu da shi a duniya da bala'i da waye, in dai ƙarshe aljanna ne, to wannan ba sharri ba ne.
Eh. Ba sharri.
To Sai yake cewa nan wala khairun ba'dahu naru bi khairi. Babu wani alkhairi da zaka samu a duniya wanda ƙarshen sa wuta ne. To wannan ba alkhairi ba ne. Kamar wancan hadisi da aka ce Annabi yana cewa da mutum zai shekara 1000 a duniya bai taɓa wani larura ba, ma'ana a bashi cikakkiyar lafiya. Kuma duk arzikin da aka ba wa mutanen duniya a bashi shi shi kaɗai wannan. Ba wai dan an ɗauke nasu ba, a tattara abin da aka ba su kwatankwacin wannan a ce shi kaɗai yau an ba wannan shekarar 1000 a haka.
Mm.
Ya ce in aka kai shi wuta aka sa shi a lahira, in yi awa ɗaya aka fito da shi, wane ka taɓa jin daɗi? Sai ce me daɗi? Duk sunan daɗin ma bai sani ba, ya manta da shi. Awa ɗaya kurum. To kaga kenan duk wani sharri, duk wani alkhairi da zaka samu wanda ƙarshe zai zama wuta za a shiga, to ba alheri ba ne.
A duniya.
Wa kullu na'imin, duk wata ni'ima dunal jannati koma bayan aljanna, mahqurun, wannan abin ƙi ne,
Mm.
wulaƙantacce ne, ba bakin komai yake ba. Wa kullu bala'in dunan nari afiyatu, duk wani bala'i in dai bai kai wutar jahannama ba to lafiya ce. Wa alama ai bunayya, ka sani ya kai ɗan ƙaramin ɗana, annahu man absara aiba nafsihi, wanda iga laifin kansa, shagala an aibi gairihi, sai ya shagala daga ganin laifin waninsa.
Mm.
Wa kullu na'imin dunal janna, to wa man ta'arra min libasi taqwa, wanda ko ya tsaraita ga barin wato tufafi na tsoron Allah, lam yastatir bi shay'in min libasi, babu wani tufafi kuma da zai suturce shi, babu shi. Sab sab sab, lam yastatir, ba zai samu sutura ba da wani abu na wani na tufafi, babu shi. Shi sa za ga mutum a ci ai wane babba ne, ya sa manyan kaya ya yi abun nan, amma yana wuce aka yi mutum shi wanda shi ɗan iska, fasiki, kaza kaza a tsakanin mutane ma.
Mm. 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 Sosai.
Ka ga shi riga ba rigar ce ba. Wani za ka gan shi da tsumma cikin abun nan, amma ana ganin darajarsa da girmansa saboda ba rigarsa ake gani.
Eh, sosai kuwa.
Wannan baiwar da Allah ya masa ta mutunci ne, ita ce sutura. To,
Tabbas. Kamar radiya.
wa man radiya bi qasamillahi, wanda iya yarda da rabon da Allah ya raba ya bashi, lam yahzan ala ma fatahu, ba zai ɓace rai yayi baƙin ciki akan abin da ya wuce shi ba.
Mm.
Abin da ya wuce shi ba zai dame shi ba. Ya san dama wancan ba rabansa ba ne.
Irin kamar yanzu mutum sai ya rasa abu haka.
Eh, kamar misali ko da cikin misali ka ce ko kana kasuwa kana sai da wani abu, ba ma asara ba, sai aka ce wasu customers suka zo, sai suka tafi wajen maƙocinka, sai ka ga ana cinikin miliyan 1, miliyan 2.
Mm. Sai aka yi asara. Eh. Eh, ba za a samu alheri. Eh. Eh.
A kaga za ka ina ma nan suka shigo.
Dole su yi sosai kuwa.
To amma kada wannan ya ɓata maka rai. Wannan abun ba rabanka ba ne. In rabanka ne ba yadda za a yi su je gun wancan nan za su.
Sai sun dawo. Sun dawo.
Saboda haka ka yarda da abin da Allah ya kawo, kowanne kuma da hikimar da ya sa ya kawo wannan abu.
Mm.
To, wa man salla sayfal bagyi qutila bihi, wanda duk ya zare takobi na zalunci, to ƙarshe sai an kashe shi da wannan takobin.
Mm.
Wa man hafara bi'ran li akhihi waqa'a fiha, wanda ya haƙa rijiya dan ɗan uwansa ya faɗa, to shi ya faɗa ciki.
Shi.
Yanzu ka duba irin Saddam Hussein, an kashe mutane, an ɗaura mutane, ba irin abun da ba su yi mutane ba.
Eh. An kashe. Eh. Mm.
Sai ga shi ana zaro shi a rami, a rami.
Ɓarayi.
Ka duba su Ƙaddafin nan, a ramin kwata aka ɗauko shi, kwata.
Mm. A ramin kwata.
Duk abin da yi wannan kaɗai ya isa ishara ga.
Saddam ɗin ne ko shi Gaddafin ne wanda aka ce daga baya aka gano inda ya binne sharifai da yawa ko?
Eh, Shi Saddam ai ya kashe mutane. Ka san shi a tsarinsa kullum sai ya kashe mutum.
Kullum.
Kullum. In bai kashe ba kuma to za a zo a sa masa bidiyo na wurin da aka kakkashe mutane.
Iye?
Sannan zuciyarsa za ta yi daɗi. Dole ne ya kashe mutum ko kuma sai ya ga fim ɗin kashe mutum. Ba kuma fim irin na 'yan fim ba, a'a, wanda aka kashe wani aka yi rikodin, to sai an zo an sa masa.
Wasa ba. Zahiratan.
Sannan zai ji daɗi a zuciyarsa.
Kai.
To ka duba. In ya fito kamar ai sujada a gaishe shi.
Ya dole a ji tsoron shi.
To ga shi ya babu.
Oh eh, an ce daman makashin maza.
Maza ka kashe. Ka gani?
Kai.
To. Wa man hataka hijaba gairihi, wanda ike ta shamakin waninsa, to in ka shafa auratu baiti, al'aurar gidansa duka sai ta yaye kowa ya gani.
Mm.
Wa man nasiya khadi'atahu, wanda ya manta da nasa kuskuren, ista'azama khadi'ata gairihi, sai ya dinga ganin laifin waninsa. Kaga a wane yana kaza, to kai me kake? Ya kamata ka koma ka ga kai me kake, kai wa kanka darasi.
Mm.
Kuma wanda kake so ka faɗi laifin nan nasu, ba wanda aka ce ka je ka rubuto bayanai a kansu. Allah ce yi ku anfusakum. Kurum ba a ce da kai ku wane da wane ba. Ka kula da wane, ka kula, a'a, ka kula da kanka. Daga kai sai iyalanka.
Mm.
To, wa man kabadal umura, wanda kuma i wato gogayya da wasu lamura da umura, ja da wani lamari, to a ɗiba zai halaka. To duk wanda ya ja da wasu lamura wanda ya san sun fi ƙarfinsa ya tunkare su, to zai halaka kansa ne.
Mm.
Wa man iqtahamal ghamarati garika, wanda kuma duk ya afkawa wato kaman abu mai tasowa da ƙarfi, kaman ka ce ko igiyar ruwa ko wani guguwa, to shi ma in yayi wannan to zai nutse a cikin abu.
Mm.
To duk abin da ka ga wani abu na musiba ya taho, kar ka ce lalle za ka tunkare shi gaba ɗaya.
Mm.
Inda Allah ya nuna maka rayuwarka, duk abin da zai cutar da kai ka kauce masa a zahirin rayuwa ma.
Mm.
Ba amma ka ce a'a ni ai kaza kaza, za ka afka wannan abun sai kai rigima da shi. Shi kuma wannan abun Allah wani abu ne daga Allah, haka yanayinsa yake. To ba za ka ce kai kuma sai ka hana wannan abun shi ma, wato iko na Ubangiji da tasrifinsa akan wannan abun ya zo ya tafi haka ba. To duk wanda ya ce zai tunkari irin waɗannan, to shi ma zai nutse a cikin wato musibar wannan abu. Wa man a'jaba bi ra'ayihi, wanda kuma duk yayi ƙaye da ra'ayinsa, kullum ya dinga ganin ra'ayinsa ne daidai ba na sauran mutane ba.
Daidai. Mm.
A gane ko? Zalla zai ɓata. Saboda haka musamman za ga irin masu wanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa mai ƙarfi suna da irin wannan ɗabi'ar.
Mm. Tabbas.
Kullum ba su, duk za a ba su shawara za ga ba sa ɗauka.
Ba sa ɗauka. Tabbas.
Saboda suna ganin mutane ba su kai su fahimta ba.
Ƙasa eh ba su kai su fahimtar abu.
Kuma ƙarshe sai ga sun je sun tafka wani abun da kuskuren da sai sun wani ma sai ya mutu yana nadamar wannan abu.
Mugun kuskure. Wallahi.
To, wa man istaghna bi aqlihi zalla, wanda duk ya wadatu da hankalinsa, wato ba zai nemi wani mai hankalin shi ma ya kawo masa shawara ko ya abun nan, to shi ma zai ƙasƙanta. Wa man takabbara alan nasi, wato zalla, wanda kuma ya yi wa mutane girman kai, to shi kuma shi ma zai zama ƙasƙantacce ne.
Mm.
Wa man khalaɗal ulama'a wuƙira, wanda ya zauna da malamai ya cakuɗeɗeniya da su, za a girmama shi.
Mm.
Kamar yadda ake cewa, shi ma akwai hadisi da yake cewa jalisu su'i ko da jalisu menene ya manta hadisi kan jalisu su'i kana fi hilki, ai shine wannan hadisin.
Mm.
Da mai zama wajen maƙera in ya taso sai a dinga jin ƙaurin wuta da
Mm. Ƙauri.
Abun nan Maƙera a jikinsa.
Maƙera.
Duk shi kuma ba fa ƙira yake ba, zuwa da yake zauna. To sai aka ci kuma da wanda yake zuwa kantin sai da turare kullum ne yake zama.
Eh.
Ko bai shafa ba in ya fito sai a dinga jin jikinsa yana ƙanshin turare.
Sai an ji ƙanshinsa. Eh.
Saboda haka to shine ake cewa wanda ya zauna da malamai wukira sai a dinga girmama shi ko da bai da ilimi.
Mm.
Sai a dinga ganin wane fa shi ma malami ne.
Mm. Shi ma fa ko malami.
Yawwa, to ka fahimta.
Damisa, damisa takarda.
Eh, wa man halada anzala, wanda kuma ica kuɗu da 'yan iska.
Mm.
Wato shine jam'in nazil kenan, al-anzal, wato 'yan iskan mutane wanda ba su da tarbiyya, ba su da ɗabi'a.
Mm. Iska.
To wukira shi ma sai a wulaƙanta shi.
Mm.
Kullum a ganka da kana ba ka shan giya amma wajen masu shan giyan nan kullum abokanka ne.
Wajen majalisa.
Ko masu shan taban nan kullum abokanka ne. Ko ɓarayi dai kullum abokanka ne, kai ba ka yi.
Mm.
Anya ba za a yarda da kai ba. Ce wannan wane fa kai dai kawai a bar kaza cikin gashinta.
Har Bahaushe yana cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Eh, ɓarawo ne in ji Hausawa. Yauwa. To.
Faransa.
Wa man safiha alan nasi shutima, wanda iwa mutane wauta sai a zage shi. Yi wa mutane wauta, yi wani aikin da kamar ya ci mutuncin mutane, ya raina musu hankali.
Mm.
Yanzu yanzu sai a zage shi. Saboda haka in ba ka so a zage ka sai ka kauce wa irin wannan abu. Wa man dakhala madahila su'i ittuhima, wanda ya shiga wato wanda ya shiga mashigogi, madakhil jam'i ne na madkhali, wanda ya shiga ƙofofin munanan hanyoyi to ittuhima sai a tuhumce shi. Duk wanda ya shi ne ake man shi ma wani hadisi da yake cewa wa man waqa'a fi shubahati waqa'a fil harami.
Mm.
Duk wanda ya shiga cikin abu na shubha to wata ran sai a tsince shi a cikin haram ɗin tsindin. Saboda haka duk wurin da bai da kyau kar ka yadda ka shiga wannan tawagar.
Mm.
Ma'ana kamar dai wancan karatun bayan ne da yake cewa ko ka zauna da mutanen kirki ko ka, to duk abin da ka san ka zauna da mutanen banza ko mashaya ko ɓarayi ko kaza ko wanda aikinsu ba mai kyau ba ne, kar ka zauna da su.
Mm.
In ka zauna da su ittuhima sai a tuhume ka. Anya ko wani shi ma ba wannan abin yake ba ko da baya yi. Yawwa. To wa man mazaha istahaffa bihi, wanda duk yi mizahi, wato irin wasan banzan nan shine mizahi.
Mm.
To istihiffa bihi, shi ma za a wautar mar da hankali. Saboda haka irin wannan wasan banza da kakaci na banza ba a son sa.
Mm.
Wa man aksara min shay'in, wanda yawaita wani abu urifa bihi, sai a san shi da wannan abu.
Mm.
Duk aikin da aka fi yawan yi sai a gane shi.
Mm.
Duk aikin da ka yawaita yi sai a san ka da shi. Kamar akwai wani malami da a nan garin wai shi Malam Muhammadu ya hayyu ya qayyum. Sunansa kenan.
Tashin hankali. Shi
Wasu ma ba sa faɗa ce Malam ya hayyu ya qayyum.
ya hayyu ya ƙayyum.
Saboda yawan ambaton ya hayyu ya qayyum.
Ɗanta.
Sai ake ce masa Malam Muhammad ya hayyu ya qayyum. Ya rasu da daɗewa. To. Ah, wa man kasura kalamuhu kasura haɗa'u.
Mm.
Duk wanda zancensa iya yawaita to kuskurensa ma zai yawaita. Shi yasa Laraba suke cewa idza kana al-kalamu min fiddatin fasukutu min zahab.
Mm.
In zance azurfa ne to yin shiru zinare ne.
Mm.
Wato ana nuna maka dai kar ka yawaita magana in ba da dalili ba kuma za ta yi amfani.
Mm. Mm.
To sannan wa man kasura haɗa'uhu qalla haya'uhu, wanda kuma kuskurensa iya yawaita to kunyarsa za ta ƙaranta. Wa man qalla haya'uhu, wanda kuma kunyarsa ta ƙaranta, qalla wara'uhu, to tsantseninsa zai ƙaranta.
Mm. Mm.
An san tsantseni amma
Mm.
wa man qalla wara'uhu, wanda tsantseninsa ya ƙaranta, mata qalbuhu, zuciyarsa za ta mutu. Wa man Mata qalbuhu dakhala nar, wanda zuciyarsa ta mutu kuwa wuta zai shiga.
Kawai.
Ai bunayya man nazara fi uyubin nasi, ya ce ya kai ƙaramin ɗana, wanda i dubi aibin mutane, wa radiya li nafsihi biha, ya ga cewa wannan aibin yayi ba matsala. Fa zakal ahmaqu bi ainihi, ice cananka wancan mai wannan sifa shine haƙiƙanin wawa ganin ido. In kana son ka ga wawa, cikakken wawa, to gashi nan. Wa man tafakkara i'tabara, wanda i tunani to sai ya la'ankarta da abu. To duk abin da za ka yi zama ka yi tunani don ka san abin nan. In dai ka yi tunani kan kai abu, babu shakka za ka san mafita a cikin duk abin da za ka aikata ko za ka faɗa. Wa man i'tabara i'tazala, wanda kuma duk ya la'ankarta da lamari, to shi kenan sai ya zama ya nisanta. Wa man i'tazala, wanda i nisanta kuwa salima, ya samu aminci. Dan sai yana nan ma za a ce yayi ko.
Mm.
Wa man taraka shahawata kana hurran, wanda i nisanci son zuciyarsa, i ƙaurace musu, to kana hurran, wannan shine ƴantaccen ɗa, ba bawa ba ne, wannan ƴantaccen mutum kenan.
Mm.
Wa man taraka hasada, wanda kuma i bar hasada, kanat lahul mahabbatu inda nasi, mutane za su so shi. Kar ya ga wani zai samu wani alheri shiga ya fita yana ƙoƙarin ya rushe.
Ya hana.
A yi ƙoƙari ka taimaka ma ya samu alheri.
Ya samu.
Kai wane mun yi murna da wannan abu, alhamdulillah, kaza kaza. Sai ga kowa yana son sa.
A taya shi murna sosai kuwa.
To ai bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, izzul mu'mini ginahu anin nasi, buwayar mumini da ɗaukakarsa wadatuwarsa ga barin mutane, baya neman komai a hannun kowa. Wal qana'atu malun la yanfad, wadatar zuci dukiya ce da ba ta ƙarewa. Wa man aksara zikiral mauti, wanda kuma i yawaita tunanin mutuwa, radiya bina duniya bil yasiri, a duniya sai wadatu da ɗan abu ƙanƙani. To ai daman sai ana buri.
Sai ana buri.
To kai baka daman shi gani yake ma da za a kai goben ne ma.
Shi ne.
Eh. Ta wani malami ne aka ce in an zo cin abinci a ci a yi bismillah.
Eh.
Sai ɗalibai suka ce algata malam, in ya manta fa bai yi ba a loma farko, sai ce a yi a ta biyu. Sai wani ya ce malam, in ya manta a ta biyun fa? Sai ya ce ya yi a ta uku. Sai wani ya sake cewa malam, in ya manta a ta uku bai ci a yanzu abincin ake ci.
Tashin hankali.
Loma uku ce ta wadata. Ai ya wuce ya tafi. To shine sai ce saboda haka, to saboda kan an wadatu da an wadatu ba a ganin abin nan. Su gani suke duniyar duk yanzu da ake ta rigingimu ma musamman a cikin gari. Za ga ana ta shari'ar gidaje.
Mm.
Da asalin masu gidan da wanda su kuma ake zargin ba zuwa suka yi suka zauna.
Zuwa suka yi.
Me ya kasu? Yanzu gidanmu na cikin gari wasu ɓangare na yake gida ne babba haka a nan Zangon Bare gidan malamai. Da tsangaya ne gidan makaranta.
Mm.
To shi asalin wanda ya kafa gidan, tun wani malami ya zo da matarsa sai je cikin gidan.
Sai ya zauna.
Sai a duba masa ɗaki. Daman gidan ƙato ne haka. In ma ba ɗakin sai a ce a gina masa ɗaki.
A gina.
To wasu har yanzu suna nan a gidan.
Mm.
To su jikokin ainihin mai gidan sai suka yi ƙara. A shi kai waɗannan cikin wannan wanda ake zargin bayan sai suka ce gidan kakansu.
Kakansa.
Aka je kotu har da rantsuwa.
Eh.
Su wanda suka yi ƙarar suka rantse. Dama ita ƙasar rantsuwa
Mm.
ana cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara ko.
Mm.
To sun da kai an ce gidanku ne, an ce sun ce gidan ubansu, a ba gidanmu ne. Sai a ce to kai ka ji abin da kake da'awa sun ce ba haka ba ne. Sai ka ce ai haka yake, sai a ce za ka rantse?
Eh.
Kai da ka zo wanda ka yi ƙaran nan.
Eh. Eh.
To kai ne tun da sun ce da abin da ka yi ƙara ba haka yake ba.
Eh.
Ko ka zo da shaida, in babu sai ka rantse ka ce abin da ne ƙaran nan suka rantse. Kusan wajen mutum nawa suka mutu a cikinsu. Amma dai da yake shari'a ba yi ake ba. To shi ba wani abu ne ka irin su sinadan.
Mm. Su ba ruwansu.
Ce za ku kawo baƙi cikin gidanku, to duniyar kwana nawa ne?
Kwana haka suke ci. Wallahi.
Haka ake cewa. Sai a ce duniya guda nawa take, eh, gidan duniya kaza kaza.
Eh. Gidan duniya.
Ba su san yadda zamani zai canza ba.
Zamani zai zo ba. Yanzu nan a nan Mandawari, nan gidan su kakan baban namu.
Eh, eh,
Nan a nan gurin an yi haka. Shi mutumin kawai daga baya wannan dogon nan mai sajen nan.
eh.
Yanzu ya sunan shi paralyze ne ya kama shi. Da ya je ya rantse.
Ai da yawa suna yi.
Ya je ya rantse nasu ne, nasu ne. Kuma cewa aka daga Sokoto suka zo.
Ai da yawa.
Karatun allo a gurin kawai sai aka ba babansu. Babansu ya zauna to ya haife su, da ya haife su suma shi kenan.
Ya zauna, eh, sai su ce nasu, eh, su ce wai ai nasu ne. Eh, to. Ah. Wa man alima anna kalamahu min amalihi, wanda isan cewa zancensa yana daga cikin ayyukansa,
Mm.
ƙalla kalamuhu, wato zance da kake gani yana daga cikin ayyuka wanda za a lissafa su a lahira.
Mm.
Ka yi kaza, ka yi kaza, na aiki kenan.
Mm.
Ka ce kaza, ka ce kaza kuma shi ma dai an rubuta. To in mutum ya, da mutum ya san cewa zance ma ana rubuta shi kenan akwai hisabi a kansa.
Allah.
Ƙalla kalamuhu, da zancensa ya karanta illa fi ma yanfa'uhu, sai cikin abin da zai amfane shi.
Mm.
Ai bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, al'ajabu mimman yakhafu al-iqaba, mamaki ga wanda yake jin tsoron a yi masa uquba. Falam ya kuffa, amma bai hannu ba. Kana tsoron uquba kuma kana tafka ayyukan da ba daidai ba, to wannan akwai mamaki. Warajas sawaba, mamaki kuma shi ma wancan in ka wancan al'ajabu mimman rajas sawaba kenan. Ka gane?
Mm.
Farko da sai ce al'ajaba mimman yakhafu al-iqaba falam yakuf.
Eh.
Sannan al'ajabu liman yarju sawaba falam yatub.
Sawa. Mm.
Ka gani?
Mm.
Waya amal. To shine shi ma mamaki ga wanda yake ƙaunar samun ladan lahira amma bai tuba ba ko bai wani aiki na alkhairi ba.
Mm. Mm.
To wannan akwai mamaki. Ya ai bunayya alfikiratu turisu nuran, ya kai ƙaramin ɗana, tunani ko tintintini yana gadar da haske.
Mm.
Wato duk sanda kai za ka yi shiru ka yi tunani kan wasu mas'aloli, to za a samu wani haske a cikin wannan aiki. Wal gaflatu zulmatun, amma gafala ga barin yin tunani kawai mutum ya tashi ya faɗa cikin aiki, to akwai duhu a ciki.
Mm. Mm.
Wataran yana faɗawa sai ya ji shi ya faɗa wani ƙaton rami wanda ƙarshenta ba zai iya fita ba. Wal jahalatu dalalatu, jahilci kuma ɓata ne. Wasa'idu, mai arziki a duniya da lahira, man wi'iza bi gairi, wanda aka yi masa wa'azi da waninsa,
Mm.
ba taɓa ka ji ba, a'a ai na ga wane ya taɓa ga abin da ya faru, to shine wi'iza bi gairi.
Mm. Mm.
Kenan an yi wa wani in alheri ne ya ga ya same shi, in uquba ce da i wannan abin ya ga musibar da ta biyo ne, to shi ba sai an gaya masa ba, ya gama a samun makaranta.
Mm.
To wannan shine abin da yake nufi. Wal adabu khairu mirasi, ladabi shine mafi alkhairin abin gado.
Mm.
Wa husnul khuluqi, kyakkyawan hali, khairu qarini, shine mafi alkhairin abun gwamawa. Laysa ma'a qati'atir rahimi nama'un, wato ba a samun yabanya, ma'anar abu ya dinga ƙaruwa tare da yanke zumunci. Ma'ana ko me in kana yanke zumuncin da yake da naka, To kar ka zaci wasu abubuwanka na alkhairi za su dinga wato ƙaruwa, suna ƙaruwa, a'a.
An gama karatu.
Wala ma'al fujuri ginan, ba a yin arziki tare da saɓon Allah. Ko an yi zai lalace. Yanzu tura da ake ganin suna da kuɗi suna ba sa jin daɗi. Sai kana hira da su sannan za ka san rayuwarsu kawai gwanda ta dabbobi ma, tunda su dabbobi dama ba a ce su yi kaza su yi kaza ba. Sai ka ga ai gwanda ta dabbobi, saboda dabban ma ba za ta yi wani abun ba sai da dalili. Jiya ma na ga wani bidiyo na wata yarinya mutumiyar Amerika. Wai ta ji musulunci ya ce wai a girmama iyaye. Ta ce ita ba ta taɓa girmama iyayenta ba.
To, ikon Allah.
Ta zage ta, ta zage su ko zama da haka suke ba, duk da ka gansu nan taron nata.
Shi kenan. Tumasanci.
Ta ce sai ta ce bari ta gwada. Ta dinga girmama iyayenta, sai ta ga ilaƙarsu ta canza.
A'a to, ai dole.
Su da kansu sai suka suna janta a jiki. Da farko ta ce ta ɗan samu tirjiya haka daga yadda suka dinga, amma ta daura zuciyarta. In sun munana mata sai ta kaman ba a yi ba. Ta yi ta ƙoƙarin yi musu hidima, sai ta zama su ma sai ta ce sai gashi babanta wai ya biya mata kuɗin menene za ta yi, bai ma tambaye ta, wanda kaga a da ba zai ba ta ba. In ga dama ce ki je ki nemi kuɗin da kanki ki je ki. To irin da ta dinga wassafawa, ita ma wannan abun ne ya jawo ta zuwa ga addinin musulunci. To da yawa rayuwa suke, to shi za ga mutum a Turai yana da kuɗi, sai ka ji an cewa ya kashe kansa. To me yake nema?
Shi ne.
Kuɗi ne gashi Allah ya baka, to me na kisan kai?
Ai shi ne.
Saboda babu raha nafsiya, zuciyar babu nutsuwa, babu hutu a cikinta.
Cikin tashin hankali.
Kullum kuɗin ma ba sa jin daɗinsa.
Ko ba su san me ke damunsa ba.
Ba su sani ba, ai ba su sani ba, sai su rasa saboda rashin bin dokokin Allah
Allah ne tabbas.
shi yake kawowa. Ko dokar likita ce ka saba, ai sai ka ga jikinka ya rikice ko?
A'a, cikin dare kuwa.
Yawwa, to balle dokar Allah mahalicci baki ɗaya.
Kai Allah ya sa.
To, ai bunayya al'afiyatu asharatu ajza'in, lafiya kaso 10 take. Tis'atun minha, tara daga cikin kaso 10, fisumti, tana cikin kawaici, illa bi zikirillahi, sai da ambaton Allah. Wa wahidun, ɗayar kuma fi tarki mujalasati sufaha, ka nisanci zama da wawaye.
Shi kenan.
Shine kashi tara. Saboda haka lafiya tana cikin abu tara. Tara cikin kashi 10 ce, tara cikin kai shiru.
Kai shiru.
Kashi ɗaya kuma kar ka zauna da wawaye. Ai kaga shi ma kai shirin kenan ko?
Shiru dai duka dai.
Irin abin da aka ce an raba ilimi gida 10, an ba Imamu Ali kashi tara. Kashi ɗayan kuma an ba wa duk halitta, kuma ɗayan ma ya fi su sanin ɗayan.
Kuma haɗa shi. Sanin ɗayan.
Wato a ce an ba shi duka kawai.
A ce goman kawai.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.